Madalla, a gaida Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani ɓangare wato na sharhin jaridu, ɓangare na musamman da ke cikin shirin na Karin Kumallo. Inda yau muke tare da Muhammad Yuguda, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Wanda kuma tare da shi ne zamu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan lokaci. To Yuguda, barka da kasance tare da mu a wannan ɓangare. To kusan cewa manyan labaran da suka yi fice a cikin jaridun yau dai akwai wato magana da ministan tsaro ya yi bayan da je gudun tantance wato sabbin shugabannin hukumar tsaron nan. Kusan ya kira ga 'yan Najeriya ne da su daina razana ko kuma su daina jin tsoron 'yan ta'adda. A duk lokacin da 'yan ta'addan suka zo, su ma su dinga miƙewa, su ma suna a wato far musu. Yana ganin hakan shi ma wani nauyi ne da ya kamata 'yan Najeriya su sauke don su ga cewa sun an shawo kan wannan abu ko kuma sun taimaka su kansu hukumar tsaron. Sannan akwai kuma maganar da shi tsohon shugaban Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya yi, wanda yake ya kira ne ga gwamnoni da su kawar da duk wani bambance-bambance da ke tsakanin su, su fuskanci wato matsalar da take gaban ko kuma ce matsalar da take addabar ƙasa, wanda musamman wajen irin kausasan kalamai ko kuma rashin jituwa da yake nuna haka. Sannan akwai kuma yadda wasu 'yan majalisa har ma da gwamnan jihar Zamfara yana cikin su suna kira ne ga gwamnatin tarayya da ta yi afuwa ga 'yan ta'adda da ke yankin, musamman ma waɗannan suke addabar mutane a yankin arewa maso yamma, kamar yadda aka yi tsarin na amnesty. To bari mu fara ga batun shi kiran da shi minista ya fara, ko kuma ce buƙata da minista ya gabatar ga al'ummar Najeriya. Kana ganin idan minista ya ce al'ummar kasa wato su daina firgita dan sun ga 'yan ta'adda, su dinga su ma idan sun su ma su dinga far musu, ya kallaci wannan shawara ko kuma ce wannan kira da yi?
Kaga abubuwan nan zai kasance akan abubuwa guda biyu. Na farko, idan aka ce kar a firgita, gaskiya ba zai yiwu ba, dole a firgita, Alamin. Firgitan da za a yi shine tsoro ya riga ya shiga cikin mutane, wadda muna gani hatta ma'aikata wayannan 'yan ta'addan ba su bar su ba, bare civilian. Kuma bindigogin da suke riƙewa, su sojojin kansu an sha hira da su, suna sanarwa mutane cewa bindigogin da ke hannun 'yan ta'adda su ma ba su da shi, ammunition da yake hannun 'yan ta'adda babu. Inda mutane za su san cewa yau 'yan ta'adda za su kawo hari a ƙauye kaza, bindigu bai fi uku za su zo da shi ba, ammunition bai fi kaza ba, mutane za su iya facing ɗinsu. Amma ba za ka sani ba, ba za ka san iya abun da za su riƙe su zo da shi ba. To ya za a yi ba za a firgita ba? A ga ɗaya kenan. Na biyu, idan minista ya ba da shawara shewa kada a firgita, to kaga in ba a yi hankali ba mutane za su shiga ɗaukan doka kuma a hannu. Mun fahimta ko? Yau in aka fuskance su, wasu suka gudu, aka samu aka kama wasu, to ina ga gwamnati ba za ta iya samun su da rai ba, because za a kashe wasu, za a iya kashewa saboda fusatan da mutane ke fusata saboda abubuwan da su suke yi wa mutane. So gwamnati za ta Eh, to nan gwamnati za ta iya neman kuma bayani ta rasa, saboda za a shiga.
kisa suke.
To lokacin da kuma aka ce an fara amfani da irin haka, to kaga abubuwa za su sha kuɓe, domin kowa zai ce zai ɗauki doka kuma a hannunsa.
To ina ganin kusan kamar yadda shi ministan ya faɗa, ya yi magana cewa shi baya goyon bayan batun al'umma su ɗauki makamai kamar yadda wasu ƙasashe na gaba, wasu ƙasashe da suka ci gaba suke yi, wanda ya ce ko su wancan ƙasashen ma ya bada misalin cewa a yanzu haka suna ta faman shawarwari su bari ne ko sake abin kwaskwarima. To da haka mu Najeriya, tunda ba a ma fara wannan ba, to bai ma kamata, shi baya goyon bayan wannan abu, kuma bai kamata Najeriya ba a kai, ko kuma bai kamata a ce Najeriya an kai ga wannan bai. Da hakan ta faru, kusan tamkar zai zama kamar babu doka a ƙasa kenan, kuma kamar babu gwamnati. Ya kallaci wannan magana?
To Alamin, a gaskiya ni har yanzu ƙasar nan wani lokaci yana ban mamaki. Mamakin da nake yi shine, an gane ko, idan ban manta ba, kwanakin baya nan muka tattauna, an yi zaɓe a Edo da su Ondo, an iya an ɗebi 'yan sanda wayanda yawansu ya kai 30,000. Ina mai rantse ma da Allah, Alamin, da za a ɗauki 'yan sanda 10,000 kacal a tura Zamfara, sai an daƙile wannan abu. A haɗa su da sojoji, da za a ɗauki 'yan sanda 10,000 su shiga jejin Katsinan nan, wallahi za a daƙile wayannan abubuwa. Da za a ɗauki 'yan sanda 10,000 a shiga jejin Sokoto, za a daƙile wannan abubuwa. Wannan abun bai fi ƙarfin Najeriya ba. Muna nan a ƙasar nan an ɗebi sojojinmu an kai Libya, sun kawo zaman lafiya. An ɗebi sojojinmu an kai Sierra Leone, sun kawo zaman lafiya. Mali, sun kawo zaman lafiya. Anguwa a cikin Najeriya ya gagare mu shekara fiye da 10.
To wannan abu za mu iya cewa kamar wata matsala ce wata ke ana bin matakai da dama.
Wanda ke mun ga irin abin da su kansu wato jami'an tsaro suke yi, har ma ta kai akwai wato Malam Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, wanda ke shi ma ya fito yana bi tsari, ana ganin irin matakan yin sulhu da su 'yan ta'addan nan. Kuma ta wani ɓangare su jami'an tsaron ba sa raga wasu 'yan ta'addan nan tunda ba su yadda batun a yi sulhun nan ba. Ba ka ganin cewa batun wasu suna ganin a yi sulhu suna bin wannan matakai, wasu kuma suna bin wannan 'yan ta'addan ana musu aman wuta, yana ɗaya da cikin abubuwan ma da yake kawo kwango bakon ba ga wannan ta'addancin, ko kuwa kake gani?
To, kaga maganar sulhu, Alamin, kamar ƙasashen Turai, duk inda aka ce za a yi sulhu, agreement da aka tsaya tsakanin 'yan ta'adda da gwamnati, gwamnati tana biya musu abun da aka ɗauki wannan alkawari a kai. Amma ƙasa irin Najeriya a yau, in ba mu manta ba, kwanakin baya ai an gwada irin yin sulhun nan a Zamfara ɗin, wasu sun ajiye makamai, daga baya kuma sun koma, sabida mai suka ce abun nan alkawarin da aka ɗauka musu ba a cika ba. To ni tsoro na irin wa'annan abun ne, inda za a yi sulhun ya doge, wannan abu ya daina, sulhun ya fi. Amma matsalan idan aka zo aka yi sulhu, wa'annan agreement ɗin da aka yi na sulhu, za ka ga gwamnati za ta je ta yi lakin, kuma sai ana ganin kuma ai yan ta'adda ne, bai kamata a ci gaba da kaza ko da kaza. To za ka ga kuma still koma za su yi. To ni ina ga da ai wannan ɗin gara kawai gwamnati ta zage dantse, yadda gwamnan Borno ya taba ba da shawara, in ma hayan sojoji za a yi, tunda namu ana ga kasawa suka yi, in ma ya duk yadda za a yi daƙilewa wannan abun ya fi. Wannan abun ba wuri ɗaya ba ne, da a ce ɓangare ɗaya ne kawai sulhu zai iya yiwuwa. Amma Sokoto suna fama da shi, Zamfara na fama da shi, Katsina na fama da shi, Niger nan suna fama da shi, ga na Borno. To da wanne za a ji, Alamin?
To wata ban matsala kusan ce shi kan minista da yake magana, an yi tambaya kan abin da ya shafi kwanan nan irin wato garkuwan da aka yi da mutane a garin Kagara da ke jihar Niger, wanda ake magana sama da mutum 200 ne ɗalibai da kuma malaman su da kuma ma'aikata a wannan makaranta ta gwamnati wanda aka je aka kwashe. Wanda ke kuma a nan har ya bayyana irin matakai da ta kanta gwamnati ke ɗauka ta yadda za a ga an kuɓutar da su wayannan mutane da aka yi garkuwa da su. Kuma na ga kamin shi din ma akwai wato babban sufatan 'yan sanda, shi ma ya ce za a bi irin tsarin da aka bi aka kuɓutar da ɗaliban nan na makarantar Kankara da ke jihar Katsina don a ga su ma an kuɓutar da su. To bisa naka tunanin, kana ganin rashin yin abin da ya kamata ko kuma ɗaukan zaratan matakai sakamakon abin da ya faru a Kankara, ba ganin za a iya cewa kusan kamar tamkar wani abu ne da jawo su 'yan ta'addan su ƙara jin daɗi, su ƙara zuwa ta jiha su sake kwashe ɗalibai?
To haka ne, kamar haka ne, Alamin. Kwashe 'yan makaranta ba wannan ne farko ba, ba na biyu ba, ba na uku ba. An ɗibi 'yan matan Chibok, mun ga yadda abun ya faru. An ɗibi 'yan mata a Dapchi, mun ga abun da ya faru. An zo an ɗibi na Kankara. Na Kankara da aka ɗiba, sai maganganu ya zo ya zama daban-daban. Shi shugaban abun nan na sojoji ya zo ya ce a ƙarfin soja aka yi aka karɓo su. Gwamnan Zamfara ya fito ya ce a'a, ba haka aka yi ba. Daga baya ma aka zo aka gane cewa a sai kuɗi aka kai. A gane ko? To in dai kuɗi ne aka kai aka je aka kwato wancan yara na Kankara, me zai hana wasu ta da kayan baya su masu yi? Kuma ina mai tabbatar ma wannan din ma idan aka je aka karɓa, ba fata muke ba, in dai kuɗi ne gwamnati za ta sake using ta kwato wayannan din ma, same problem zai iya sake faruwa.
To misali suka ce za su bi wannan tsarin domin ga cewa an kuɓutar da wannan ɗaliban cikin ƙoshin lafiya. Kana ganin gwamnati ta mata makar wannan karma kuɗin za a nema a je a kai kenan?
To dole ne, dole ne, tun da dai, Alamin, ka duba yara makaranta, wannan abun ba a jeji ba fa, cikin gari ne. Har a zo har a ɗebi over 200 people wanda za su iya su zo su ɗauki matasa ko 'yan makaranta 200, kaga da ya more than 200. Ka gane ko? So gwamnati ta gagara tare wa'annan mutane, ma'aikatan mu sun gagara su tare su ko su hana su aikata wannan. To kana ganin me zai hana su gobe su je su yi? Kuma still dole in ba kuɗin aka kai ba, ta ina za a ji? Gashi na ji kamar Sheikh shi Ahmad Gumi ya tafi can. Ka gane ko? So a gaskiya
Na tsarin batun sulhu ne. To kana ganin ila tunda wancan karan ba ji ya fito ba, wannan karan kuma kamun wannan na Kagaran ya riga ya faru, an ga yadda ya fito da yake shiga daji yana ganin Fulani ne na tattauna da su akan batun ayi sulhu. Ya shiga wasu dazuzzuka a jihar Kaduna, kuma har ya je jihar Zamfara ma. Can ma ya shiga wasu dazuzzukan ya ga yan ta'addan nan, kuma da yawa wasu ma sun ajiye makamai. Wasu kuma da yawa su ma sun nuna cewa a shirye suke su ga cewa sun janye makamai idan za a yi batun wannan sulhu din. To kana ganin zuwan da zai wani tasiri batun a ga cewa ba sai lallai an yi amfani da kuɗi ba, ya fi matakai irin tsarin da yake bi na sulhun domin a ga kuɗin da su koko?
Gaskiya Alamin, ni ina daga cikin goyon bayan abun da yake yi. Sannan na biyu, gwamnati ya kamata ta mara mishi baya akan wannan. Amma idan baka manta ba, kwanakin baya yana complain cewa duk gwamnonin nan Ba wanda ya tashi ya nuna farin cikinsa ya ba shi goyon baya 100% akan wannan aiki da yake. Da gwamnati ta za ta iya ta tashi, idan ka duba da ya je jejin can, ga 'yan ta'adda an nuna su da bindigogin su, wasu da uniform soja, wasu da menene, yana bayani a tsakanin su. In dai har yana da wannan zuciya da zai iya yin wannan, to da gwamnati ta mara masa baya, insha Allah za a iya daƙile wannan abu. To amma sai kaga gwamnati bata damu da abun ba. Kamar El Rufai kamar ya fito fili ya ce shi ba ruwan shi da wani sulhu da menene.
Da 'yan ta'adda.
Da 'yan ta'adda, ka gane ko? So kaga wannan abun kamar sa ƙara wa wato fetur a wuta ne, tunda shekara nawa yayi yana Kaduna shi gwamnan, kuma wannan abun yaƙi ci yaƙi cinyewa. To in dai har ma'aikatan mu ba su iya suka daƙile wannan abu ba, gara a bi hanyar sulhu, a bawa shi Ahmad Gumi goyon baya 100%, insha Allah ina ga zai iya kawo sauƙin wannan abu.
Don na ganin bari mu je ga magana na gaba, kusan ce kira ne da tsohon shugaban Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar yayi mai ritaya na cewa ya kamata ya buƙaci gwamnoni ne da su kawar da wasu bambance-bambance da ke tsakanin su, su rinka ɗauki matakai dai ta yadda za su yi aiki na haɗin gwiwa don a shawo kan wannan ƙalubalen tsaro. Wanda ce idan aka duba halin da ƙasar take ciki, an wuce wasu gwamnoni har gwamnoni a rinka samun rashin jituwa tsakanin su. Ya kallaci wannan kira?
To a gaskiya maganar shi daidai ne. A domin gwamnonin nan shugabanni ne na al'umma, kuma kada su manta al'umma ne suka zaɓe su har suka je wannan wurin. An gane ko? To su ne shugabannin kowane wato jiha. Sai yau ya kasance wannan gwamna ya zagi wannan, ko wannan ya zagi wannan, ko ya ce wannan bai cancanta ba. In muka duba abun da ya tinkaro ƙasar nan a yanzu, in ba sun haɗa kai ba, wallahi alamin abun iya dagule bai da daɗi.
Kusan da din kawo da misali daga rikicin kabilancin ma da aka yi na kwanan da kuma yadda ake matsawa Fulani a wasu ɓangare don su bar wani ɓangare na ƙasa.
To kuma wanda dokan ƙasar nan, kundin dokan ƙasar nan ya yarda kowa ya zauna ko ina. Amma ba Fulatani ba, ba koma waye, dokan ƙasar nan ya nuna in an kama shi ya yi laifi a masa hukunci. Baiwa yau don wannan kabila an samu mutum ya yi kaza daga ciki sai a la'anci kabilan gaba ɗaya, ba zai yiwu ba. In ka je gidan prison yanzu ba kabilan da ba za ka samu ba, kuma kowa laifi ya yi. Kwanan ba mun yi magana a nan, wanda aka fara kamawa magana ke kidnapping Evans, ba Fulatani ne? Ba Fulatani ba ne. Kuma ya yi maganar cewa da an bar shi ya yi waya ma da ba isa a kama shi ba, saboda yana da ƙarfi, yana da 'yan gida, yana da sauransu. Ka gani? So ina ga waɗannan abubuwa na kabilanci in ba an kau da shi ba. In muka duba farkon ƙasar nan fa, independent na ƙasar nan Fulani suka karɓo ta, ko ba haka ba? Su Tafawa Balewa, su Sardauna, su yadda suka tsara ƙasar nan ba bambanci a ciki. Da noman Fulani da kiwo ɗin da kuɗin aka tona mai da ake gadara da shi a ƙasar nan. To a yau in ka ce za ka zaki Fulani gaba ɗaya, ka sa su Sardauna a ciki, ka sa su Tafawa Balewa, kuma su suka karɓo mana independent. Da yau kila mu bayi ne noma muke wa Turawa da sauransu.
To bari mu je ga batun abin da ya shafi sulhu, wanda yake batun neman a yi sulhu da 'yan ta'addan nan, musamman na da suke addaban al'umma yankin arewa maso yamma ɗin nan, ya karu yake. Wasu 'yan majalisa su ma sun fito sun kira gwamnati da a gwada wannan tsari. Sannan kuma gwamnan jihar Zamfara dama tuntuni yake ta nuna muhimmancin a yi hakan. Ya ake kallon wannan sulhun da kuma ake ci gaba da ba da shawarar ra'ayi?
To a kasan wani lokaci aka ce idan abun da babba zai hango, ƙarami ko ya hau tsani baya hangowa ba. In baka manta ba, shekaran da ya wuce shi shugaban ƙasar nan ya fito ya ce kowane gwamna ya je ya yi ruga, a je a yi ruga na Fulani da sauransu. Wasu suka yi ca a kan ce, suka ce a ai za a ɗauki rabin kuɗin Najeriya a je a bata a kan Fulani. Har ma wasu suke gani don shi Fulani ne ya sa a iyaka da sauransu. Ya ƙyale mutane ya shiru. To sai ka ga gashi a sai abun da yake wancan magana da an yi shi, da wannan abubuwan da ba su taso ba. An gane ko? Da waɗannan abubuwan ba su taso ba. Kowa ya san yadda rayuwar Fulani yake alamin. Fulani rayuwarsu a jeji ne. Wani gwamna ya fito, wani sarki na gargajiya a ƙasa a kudancin ko Akwa Ibom ne ko ina, ya ce over 100 and something years, ya ce Fulani suna state nasu. Sun san Fulani za su shigo da nono su nemi wani abu, su kuma za su ɗauki ko garin kwai ko mai su ba Fulani, suna exchanging, ba su da matsala da su. Kuma lokacin nan, duk lokacin da aka gama abun nan tsari na ƙasar nan, duk state na Najeriya in ka je za ka samu burtalin shanu, an sa doka ba wanda isa ya noma a wurin. To a yau duk burtalai na shanu an je an nome, sai ya zama Fulani wato sun takuru. Yau in aka je aka yi wani barna da an ce Fulani, ma'aikata ba sa jira, sai su faɗa jeji a je a samu. To ba Fulata ne kuma in ya san bai yi komai ba, ka je ka taɓa shi, bai yafewa. An gane ko?
Kana ganin cikin abubuwan da
Yana daga cikin abubuwan da ya izzata Fulani.
Wallahi ni ɗin nan ina daga cikin abun nan na human right a Adamawa State. Mun taba zuwa mun samu Fulani sun kai 40 a cell. Muka kira su one by one, kai mai kai? Ce wallahi bai sani ba, yana kiwo ne kawai. Sai ga yan sanda aka ce ai akwai fashin da aka yi, ana tunani hannun su za a tume su. Wannan ka tambaye shi sai kuka, wannan ka tambaye shi ai yaran su kaza kaza. So sai ka rasa gane, sai ana gani kawai mutanen nan don ba su yi karatu ba, ba su yi kuma ba, kuma an san in an tsare su iyayensu za su ɗauki dabbobi su sayar da sauransu a samu kuɗi. To sai ya zo ya zamanto yanzu hatta Fulanin ma kansu ana kidnapping ƴaƴansu. Sai a kidnapping ƴaƴansu a tafi da su, a ce to sai kun kawo kaza, sai sun kama dabbobin su sun je sun sayar. Wannan kidnapping din bai tsaya ba, ai Fulani ma ba a bar su ba. Tunda akwai cases da yawa wanda aka samu hatta Fulanin ana kama ƴaƴansu kuma sai sun kai kuɗi a saki.
To Allah ya sauke.
Amin su.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridu na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Muhammad Guda, wannan ga muku dan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. To Muhammad, muna godiya.
Nagode Allah ne.